بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Yau Laraba, 8 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya daidai da 25 ga watan biyu, miladiya 2026. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratu Lukman. Kafin mu shiga cikin karatu, akwai tambayoyi, amma guda ɗaya za mu amsa insha Allahu. Mai tambayan ya ce, "Malam, menene haɗarin giba, gulma ga mai azumi?" Shi gulma haramun ne ga mai azumi da ma wanda baya azumi, sawa'un a cikin watan Ramadana ko watan ba na Ramadana ba. Mun samu kanmu cikin jarrabawa a yanzu, gulma Ta zanto cikin kayan marmari a wuraren zama. Yana da wahala mutum biyu uku su zauna awa 1 minti 30 ba tare da sun yi gulma ba. Shi kuma gulma haramun ne a musulunci. Imamu Muslim ya ruwaici hadisi daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce da sahabbai, atadaruna malgiba, shin kun san menene gulma? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lamu. Sai suka ce Allah da manzansa su suka sani. Ƙala, sai annabi ya ce, zikiruka akhaka bima yakrahu, ambatan ɗan uwanka da abin da baya so, abin da ba za ka iya faɗa a gaban idanunsa ba, sai ka faɗa a bayan idon shi, to kayi gulmansa. Ƙila, sai aka ce, a fara'aita in kana fi akhi ma aqul, shin manzon Allah ba mu labari, shin kana gani idan abin da na faɗa akan wanan nan halinsa ne, ɗabi'ansa ne, haka yake fa, amma dai na faɗa a bayan idanunsa? Annabi ya ce, in kana fihi ma taqulu, idan ya kasance abin da ka faɗa yana tattare da shi, haka halinsa yake, haka ɗabi'ansa yake, amma ka faɗa ne a bayan idanunsa, faqad tabtahu, to kayi gulmarsa. Wa in lam yakun fihi, in kuma ba shi da wannan abin da ka jingina masa, faqad bahattahu, to ka masa ƙage, wadda shi kuma laifinsa ya fi laifin giba. Misalin giba, wane bayi nan sai in ce wane maƙaryaci ne, ko in ce wane ha'ini ne, ko in ce wane azzalimi ne, ko in ce wane bai iya sallah ba, ko wane ya cika bacci, ko wane ya faye cin abinci, ko wane marowaci ne, da sauran ire-irensu, abinda ba za ka iya faɗa a gaban idanunsa ba. Ko ka ce kar ku je shagon Tanko ku siyo min suga, ya fiye tsada, ku je shagon Mantau. Faɗin kar ku je shagon Tanko ku siyo ya fiye tsada, wannan ma menene? Gulma ne, don ba za ka iya faɗa a gaban idanunsa ba. Gulma shine ka faɗi abin da ba za ka iya faɗa a gaban idon mutum ba, to ka yi gulmansa, wadda musulunci kuma ya haramta mana. Shi yasa sai malamai suka ce baya halatta zama da mai gulma. In kuna zaune da wani ya kawo muku gulman wani, to ku taka masa birki. In ya ƙi ya bari, to ku ku tashi ku bar gurin. Sa'id bin Jubairun ya kasance la ya ɗau ahadan ya gataba indahu, baya taɓa yarda ya bar wani yayi gulma a wajensa, domin ka'ida ne duk wanda ya kawo maka gulman wani, watan wata rana zai kai gulmanka wajen wani kai ma. Da haka ka taka masa birki, in ya kawo maka gulma ka taka masa birki, kar ma ka bashi dama. Sannan wajibi ne duk wanda ya auka cikin wannan musiba ta gulma ya yi iya ƙoƙari ya nisance ta, ya tuba, ya yaƙi kansa, domin sai ka yi yaƙi da shaiɗan ɗin kanka kafin ka ga cewa ka samu dama ka rabu da gulma. Wasu malamai suka ce ka tsananta ma kanka cewa ka yi ma Allah alƙawari, ya Allah, duk radda na yi gulman wani sai na yi azumi 3, ya Allah, duk randa na yi gulman wani sai na yi sadaka da dubu kaza. Wannan dai iya zame maka mene? Takunkumi, domin ka ɗan samu sauƙi daga faɗawa cikin musiba na gulma. Ummuna Aisha ta ce wata rana suna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai take ce masa, matarka wanan nan ka cika damuwa da ita, ga ta gajeruwa ne, Safiya kenan. Sai manzon Allah ya ce, haƙiƙa kin faɗi wata maganar da a gauraya ta da ruwan teku da sai ta canja mata kala. Sai taka mata burki. Ta ce can an jima wa hakaitu lahu insanan, sai na hikaito masa labarin wani mutum kwanta libis, komai sai ya zo ya roƙa. Sai annabi ya ce kin yi gulmansa. Annabi sallama sai ya taka mata burki. Wadda Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana gulma shine kamar cin naman ɗan uwanka bayan ya rasu. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Allah ya ce kar sashin ku su rinka gulman sashi. Yanzu ɗayan ku dai so ya ci naman ɗan uwansa bayan ya rasu, a yanko naman a dafa a baka kaci, sai dai matsafa. Amma mai lafiyayyen hankali da lafiyayyen tunani ba yadda za a yi ya ci naman ɗan uwansa. To fa idan kana gulma kamar kana cin namansa ne.
Amma akwai ababen da mutum zai yi ba gulma ba ne. Kamar yanzu kai ƙara, matarka ta maka ba daidai ba, ka je wajen iyayenta ko waliyinta kana gaya musu cewa ta mun abu kaza da kaza da kaza, ga dai a bayan idanunta ne, bai zama gulma ba. Wane ya ma ba daidai ba, ka kai shi wajen 'yan sanda ko wajen alƙali, ana tambayan ka bahas idan da a rubuta takardar sammaci a kai masa, ka faɗi abubuwan da yake maka, wannan ba matsala ba ne. Wane ya zo neman aure, sai aka zo aka same ka aka ce mun ga ka san shi mutumin kirki ne ko ba na gari ba, tunda anguwanku ɗaya, ka faɗi gaskiya a kan shi, wannan ba gulma ba ne. Wane zai ƙulla hada-hada na kasuwanci da wane, sai aka zo aka same ka, don Allah ka gaya mana menene halin wane, sai ka yi bayani, ka faɗi gaskiya, wannan abin da ka yi ba gulma ba ne, wannan ma taimako ne. Domin kar wadda zai kulla mu'amala da shi ya kulla mu'amala da shi alhali azzalimi ne, ya je cutar da shi. To in ka san haka, babu maganar rufa-rufa a nan. Hidiman maganar aure babu maganar rufa-rufa a gurin, dole a faɗi gaskiya don mutum ya yi wannan ba gulma ba ne. To sai malamai suke tattaunawa da junansu, shin menene hukuncin gulma ga mai azumi? Shi idan mai azumi ya yi gulma, menene matsayin azumin nasa? Sai malamai suka kasu kashi biyu. Imamul Auza'i da Ibn Hazmi su a fahimtansu duk wanda yake azumi ya yi gulma, azuminsa ya lalace. Imamul Auza'i da Ibn Hazmi a fahimtansu duk mai azumin da ya yi gulma, to azuminsa ya lalace. Suka ce yin gulma yana lalata azumi, kamar yadda Imamun Nawawi ya rawaito a cikin Majamu. Kuma sun kafa hujja ne da faɗin manzon Allah, man lam yada qawla zur, duk wanda bai bar maganan ƙarya da aiki da ita ba, falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amuhu wa sharabuhu. Allah bai da wani buƙatan ya bar ci ko ya bar sha. A ƙarƙashin wannan hadisin ne Jabir ɗan Abdullahi ya ce manufar azumi ba fa rashin ci da sha daga bullowar rana zuwa faɗuwa ba ne kawai, a'a, ana so gaɓoɓinka ma su yi azumi. Bakinka yayi azumi daga faɗin ƙarya, bakinka yayi azumi daga gulma, idan dunanka su yi azumi daga kallon haramun, ƙafafunka su yi azumi daga takawa zuwa wajen haramun, hannayenka su yi azumi daga aikata wani abu na haramun da hannayen naka. Shine duka ake so, jikinka ne gaba ɗaya ake so yayi azumi. Amma ɓangaren malamai na biyu, ko in ce Anas ɗan Malik, shi ma yana da fahimtar izattaba sa'imu afdara, in dai mai azumi yayi gulma, in ji Anas ɗan Malik, azuminsa ya karye. Amma ɓangaren malamai na biyu shine ɓangaren jumhur, kamar Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, duk suna da fahimtar cewa mai azumi dan yayi gulma azuminsa bai lalace ba, amma ladan ya ragu. Don haka dai mu iya ƙoƙari mu kame bakunanmu, musamman a wannan yini na azumi. Lokaci ne mai tsada, lokaci ne da Allah ya baka dama wasu bai ba su ba. Wannan daman da ka samu, kar ka ƙona lokacin a banza. Yi ƙoƙari ka tafiyar da lokacin wajen aikata ayyuka na alkhairi. Yi ƙoƙari ka tafiyar da lokacin wajen ribatarsa, nan ne za ka kuɓuta, azumin ka ya samu cika, kai ma ka samu dama na aikata ayyuka na alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, a jiya mun tsaya kan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, alam tara, Allah ya ce shin baka gani ba, annal fulka, lallai jiragen ruwa, tajari fil bahari, suna gudana suna gudu a cikin teku, bi ni'matillahi, da ni'imar Allah, liyuriyakum min ayatihi. Allah ya kaddara haka ne don ya nuna muku wani abu daga cikin ayoyinsa. Inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Yau insha Allah za mu tashi kan aya na nawa kenan?
32.
32. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Ubangiji ta'ala yana gaya mana halin kafiran Makka, wa iza gashiyahum maujun, idan igiyar ruwa ta lulluɓe su, suna tafiya a cikin jirgin ruwa sai ruwa yayi kere yayi tsawo, Allah ya ce kazzulali, kamar manya-manyan duwatsu, ko kazzulali, kamar gajimare, da'awullaha, sai su kama kiran Allah, mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake addini gare shi. Falamma najjahum ilal barri, yayin da Allah ya tseratar da su zuwa kan tudu, sun fita daga cikin teku, faminhum muqtasid, cikin su akwai tsaka-tsaki, wa ma yajhadu bi ayatina, babu mai musun ayoyinmu, illa kullu khattarin, sai dai mai yawan yaudara, sai dai dukkan mai yawan yaudara, kafur, mai kuma yawan butulcewa da kafircewa Allah Maɗaukakin sarki. A wani wajen alaramma, Ubangiji ta'ala ya gaya mana cikin suratul Ankabut, fa iza rakibu fil fulki.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Suratul Isra, wa iza massakumud durru fil bahri.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Falamma najjakum ila albarri a'aradtum.
فلما نجاهم فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Najjakum. Wa kana Cikin suratul Ankabut, Ubangiji ta'ala ya ce fa iza rakibu fil fulki, idan suka hau jiragen ruwa, dalla man tad'una illa iyyahu, duk wasu gumaka da waɗansu ababen bauta da suke kira sai su bar kiransu su dawo kiran Allah shi kaɗai. Falamma najjakum ila ay falamma najjakum ila albar a falamma najjahum ila albar, yayin da Allah ya tseratar na bata ayan ashe. Fa iza rakibu fil fulki, idan suka hau jiragen ruwa, da'awullaha mukhlisina lahu din, sai su rinka kiran Allah suna tsarkake masa addini. Falamma najjahum ilal bar, yayin da Allah ya tseratar da su zuwa kan tudu, izahum yushrikuna, sai su dawo suna yin shirka ma Allah. In sun ga haza sai su koma ga Allah, in sun kuɓuta sai su koma cikin saɓon da suka saba, sai su koma cikin shirkar da suke yi. A suratul Isra'i Allah ya ce mana halayensu shine wa iza massakumud dur, idan wata cuta ta shafe ku, sawa'un a gangan jikinsu ko ga iyalansu, ko sun hau jirgin ruwa tana tangal-tangal da su, tana ƙoƙarin kifar da su. Wa iza massakumud durru fil bahri, idan wata cuta ta shafe ku a cikin teku, dalla man tad'una illa iyyahu, sai ku bar kiran duk wasu gumaka da kuke kira sai ku dawo kiran Allah shi kadai. Falamma najjakum ilal bar, yayin da Allah ya tseratar da ku zuwa kan tudu, a arattum, sai ku kawar da kai ku koma shirka da kafirci. Wa kana al-insanu kafura, dan adam ya kasance mai yawan kafircewa ne. Mana sukan bauta ma Allah ne in sun shiga tsanani, in Allah ya tseratar da su sai su koma su ci gaba da kafircinsu. Kamar halin waɗansu daga cikin mutanenmu yanzu, in kaga ya koma ga Allah Sallah akan lokaci, addu'o'i, karatun Ƙur'ani, to yana da wata buƙata ne a wajen Allah, ko yana cikin wani damuwa ne da yake buƙata Allah ya yaye masa, ko Allah ya ɗora masa wani jinya, sai ya koma ga Allah. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya yaye masa, sai ka ga ya yi watsi da addinin Allah, ya ɗora daga inda ya tsaya da kafin wannan jarrabawa ta same shi. Wannan hali ne na kafaran Makka. Bai kamata mu musulmai a samu irin wannan halin a cikinmu ba. Kai musulmi, manzon Allah ya ce ka bauta wa Allah, ka kiyaye dokokinsa lokacin da kake cikin walwala da jin daɗi. In ka shiga tsanani, Annabi ya ce sai Allah ya san da kai, kai ma shi ma ya kawo maka agaji. Amma kar mu ɗauki ɗabi'a irin na kafiran Makka, ba sa komawa zuwa ga Allah sai in Allah ya jarrabe su, sai sun samu kansu cikin wata cuta, sai a koma ga Allah. In Allah ya yaye musu wannan damuwar, sai kuma su ɗora daga inda suka tsaya na saɓon Allah. Wannan kuskure ne. Da haka kullum so ake mu yi ƙoƙari mu bauta mu Allah, mu kiyaye dokokin Allah, ba sai mun shiga damuwa ne za mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Akwai wanda da aka samu hatta sallan ma yakan yi ne na ganin dama, amma idan Allah ya ɗora masa wata jarrabawa, misali wani abu yake nema, misali rashin lafiya ne tattare da shi, da ka ga ya koma ga Allah Maɗaukakin sarki yana ibada, yana roƙon Allah. Kuma da zaran Allah ya biya masa wannan buƙatar tasa, sai kuma ya watsar. Wallahi kuskure ne. Akwai mutumin da na sani, a wayarsa aka masa message, aka ce bari ya kai 31 December ba da aka kashe shi. Ya kai ma kwamishinan 'yan sanda, aka gani, aka ɗauki jami'an tsaro aka bashi. Biyu suna gidan shi, ɗaya kuma duk inda zai tafi a mota suna tare da bindiga yana raka shi. Bawan Allah nan sai ya dawo mutumin kirki salihi. Wallahi wani lokaci in ya shiga masallaci da azahar baya fita sai an yi la'asar. In yayi addu'a, yayi addu'a, ya ɗaga hannu, ya sa gwiwansa a ƙasa, ya ɗaga yana haka. Wallahi in ka gan shi sai ka tausaya masa, yana ta addu'a. In yayi magariba yana nan a masallaci sai yayi isha'i, yana ta addu'o'i, yayi ta nafilfili. Amma ina, da 31 December ta zo ba komai, aka shiga January, har zuwa 15 ga January sai kwamishinan 'yan sanda ya janye jami'an tsaron. Shikenan kuma sai angulu ta koma gidanta na tsamiya. To haka halin wasu mutanenmu yake. In kaga ya koma ga Allah, to ya shiga damuwa ne, ko yana da wata buƙata ne ga Allah, to nan dai dawo zuwa ga Allah. Kuskure ne, hali ne da ɗabi'a ne na kafaran Makka, wadda bai kamata a ce a cikinmu an samu masu wannan ɗabi'un ba. Mu iya ƙoƙari mu bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Idan mun shiga cikin kunci da damuwa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana agaji. Addu'a, kullum ka rinka addu'a. In wata buƙata ta zo, dama kana addu'a, sai dai ka ce bari in ƙara ɗoriya akan wannan ko kuma in ƙara da wannan. Domin ita addu'a, Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ce sama take yi. Abinda Allah ya kaddara maka zai faru da kai kuma daga sama ne zai yiwo ƙasa. To idan addu'anka ta fi jarraba wanda Allah ya kaddara zai same ka, addu'an nan za ta murƙushe shi. Dan ta yi sama, wannan kuma na saukowa, sai ta murƙushe shi. Kai baka ma san ma me ake ciki ba. Idan kuma addu'anka daidai take da ƙarfinta, daidai ne da ƙarfin jarrabawan da aka sako maka, to haka da su yi ta faɗa da juna. Ko da ka kai shekara nawa ne, ba za ta bari ta sauko gare ka ba, har Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarka. Idan kuma addu'anka ba ta kai jarrabawan ƙarfi ba, ita jarrabawan wala Allah idan ta zo ta same ka, da ka samu jarrabawa mai girma ne, wannan addu'ar taka sai ta rage ma jarrabawan mene ƙarfi. Wala Allah madadin jarrabawan ya faɗo a kanka, sai ya faɗi a kan dabbanka, sai ga an waye gari dabba ta mutu. Allah ne ya kaddara. Inda za a buɗe maka abun a fili ka gani, da a kanka ne zai sauka ko a kan ɗanka rasuwan. Amma inda an da a neme ka shawari, da ka ce a gara da aka yi haka ya fada akan dabba na. Duk abin da Allah ya jarrabe ka da shi, akwai hikima a ciki. Ka gano, baka gano ba, akwai hikima. Da haka kullum mu rinka addu'a, Mu rinka roƙon Allah, ba wai kawai sai mun shiga cikin damuwa ko wani kunci ne za mu koma zuwa ga Allah ba. In Allah ya yi mana abun kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya da na saɓan Allah, kuskure ne wannan, koyi ne da kafaran Makka. Sai aya ta gaba aran.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
A ƙarshe-ƙarshen sura Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ku kiyaye dokokinsa, domin akwai wani babban al'amari a gabanku. Wakhshaw yawman, ku ji tsoron wani yini, la yajzi walidun an waladihi, mahaifi ba zai iya saka wa ɗansa da wani abu ba, shine mahaifi ba zai iya amfanar da ɗansa da wani abu ba, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an, ɗama ba zai iya amfanar da mahaifinsa da wani abu ba. Allah ya ce inna wa'adallahi haqqun, lallai alƙawarin Allah gaske ne, kiyama tana nan tafe. Shi yasa ya ce azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin. Ko tashin kiyama ta kusa. Allah ya ce inna wa'adallahi haqqun, lallai alƙawarin Allah gaske ne, fala tagurrannakumul hayatud dunya, kar ku taɓa yarda rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar duniya ta kaɗa maka miya mai zaƙi. Allah ya baka lafiya, ya baka arziki, ya baka ɗaukaka, ƙila ya baka wani muƙami, ka yi amfani da wannan daman wajen saɓan Allah. Kar ka taɓa yarda duniya ta ruɗe ka. Wala ya gurrannakum billahi garur, kuma kar ku taɓa yarda wani mai ruɗi ya ruɗe ku game da Ubangijinku. Wannan Allah Maɗaukakin sarki da ya halicce mu, shi ya fi mu sanin menene duniya. Ya ce kar mu taɓa yarda duniya ta ruɗe mu. Yau in ta ce kai ne, wallahi gobe ba kai ba ne. In yau a kafafen labarai kowa da ka ji kawai sai kai, sai kai, sai kai, wata rana kuma za a waye gari an ma manta da kai, kuma kana raye, kuma ba a ma tuna ka. Duniya kamar rawan 'yan mata ne, na gaba ya koma ina baya. To sai Allah ya ce fala ta gurrannakum alhayatud dunya, kar ku taɓa yarda rayuwar duniyan nan ta ruɗe ku. Wallahi rayuwar duniya ba matabbaciya bace. Alaramma cikin suratu Fatir, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
fala taghurrannakum Inna shaytana
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Ubangiji ta'ala cikin suratu Fatir ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, lallai alƙawarin Allah gaske ne na tashin alƙiyama. Akwai yawma yaqumun nasu li rabbil alamina, ranar da za a yi general assembly, ranar da mutane za su tsaya gaba ga ubangijinsu, hufatan uratan gurlan, kowa tsirara, maza da mata.
Ummuna Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ga maza ga mata, ga siriki ga sirka. Ya ce, ai wannan yinin ya wuce ka kalli jikin wani ma. Likulli mri'in minhum yawma izin sha'anu yughni. Kowa yana ta kansa ne. Rana ne da Allah ya lissafa mana waɗanda muka fi son su, muka fi ƙaunansu, amma za mu gudu mu bar su. Yawma yafirrul mar'u min akhihi, ranar da mutum zai gudu ya bar ɗan uwansa. Wa ummihi wa abihi, ranar da mutum zai gudu ya bar mahaifiyarsa da mahaifinsa. Wa sahibatihi wa banin, ranar da mutum zai gudu ya bar matansa da ƴaƴansa. Kowa yana cikin sha'anin da ya ishe shi. Wannan yinin na ranar tashin alkiyama shine yinin da Ummuna Aisha wata rana manzon Allah yana bacci akan cinyanta sallallahu alaihi wasallama. Halaccin miji yayi bacci ya kwanta ya sanya kanshi akan cinyan matarsa. Yana bacci, Ummuna Aisha tana ta tunanin tashin alkiyama, sai tana kuka. Hawaye da yake zuba daga fiskanta shi ya jika kumatun manzon Allah sallama, sai ya ji sanyi, sai ya farka. Yace, Aisha, me ya faru? Tace, ina tuna ranar tashin alkiyama ne. Sai manzon Allah ya ce mata, ai akwai wurare guda uku ba ruwan kowa da kowa, kowa ta kansa yake yi. Lokacin ba da littattafai na aiki, akwai ashabul yamin, akwai ashabul shimal. Allah ya sa muna cikin ashabul yamin. Akwai waje na auna ayyuka, auna ayyukan bayi. Na uku akwai siraɗi, tsallake siraɗi. Manzon Allah ya ce a lokacin kuma annabinku yana jikin wajen siraɗi yana rabbi sallim, rabbi sallim, ya Ubangiji ka sa al'umma na su tsallake, ya Ubangiji ka sa al'umma na su tsallake. Allah rantsuwa ya ce wa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku face sai ya bi ta kan siraɗi, wanda kuma gada ne akan wutar jahannama. Kuma siraɗin na annabi ya ce tana da kalale, ƙugiyoyi wanda suke zarƙalo wuyan mutane suna wurgo su cikin wutan. Wani dai wuce kaman walƙiya, wani kaman da gudu, wani kaman da rarrafe, wani kaman da tafiya, wani kuma ta karkarce shi, jini na zuba, amma dai da ƙyar na sha yafi da ƙyar aka kama. Wani dai tsallake. Allah ya sa muna cikin wanda za mu tsallake siraɗi kaman walƙiya. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Abun farin cikin Allah ya ce summa nunajjil ladzina taqaw, sa'annan sai mu tseratar da waɗanda suka yi taƙawa, suka ji tsoron Allah. Allah ya sa muna ciki. Shi yasa anan ya ce ya ayyuhan nasu taqul, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku. Summa nunajjil ladzina taqaw, sa'annan sai mu tseratar da waɗanda suka yi taqawa. Wa nazaru ayo summa nunajjil ladzina taqaw wa nazaru zalimina fiha jisiya, sai mu bar azzalimai a ciki suna gurfani cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu. Da haka waɗannan wurare guda uku manzo Allah ya ce ma Aisha ba ruwan wani da wani. Fa iza nufikha fi suri, Allah ya ce idan aka yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum, ba wata dangantaka tsakanin mutane. In kaga dangantaka ta yi amfani sai an shiga aljanna. Wala Allah aljanna kana hawa na 10, matarka ta fi ka tsoron Allah, ta fi ka kiyaye dokokin Allah, tana hawa na 80, sai ka ci albarkacinta. Ɗanka ka yi tsayin daka, kaga ya yi haddan Alƙur'ani mai girma, yana hawa na 100 misali, kai kuma irin 'yan da ƙyar na shaɗin nan ne ana hawa na 1, sai ka ci albarkacin ɗan. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqana bihim zurriyatahum. A nan cikin gidan aljanna akan ci alfarma. Shi yasa nake ce ma samari, ko aure ka tashi ka nemi wacce tafi ka imani, wacce tafi ka tsoron Allah, ko ba komai zaka ci albarkacinta aljanna. Nace mu mata, in kika tashi aure ki addu'a Allah ya baki miji mai imani, mutumin kirki, ko ba komai da ki ci albarkacinsa aljanna. In ka tsaya wajen tarbiyyan ƴaƴanka, ka ba su tarbiyya na ƙwarai, suka zama mutanen kirki, suka yi ayyuka na alkhairi, suka samu matsayi na musamman a gidan aljanna, kai ma mahaifin za ka ci albarkaci.
Sai ka ga duk famulinku Allah ya haɗa ku a Jannatul Firdaus a dalilin yaron ku ƙwaya ɗaya da ya haddan Ƙur'ani. Me fi wannan daɗi? Da haka mu tsaya mu yi tsayin daka wajen ba mu ‘ya'yanmu tarbiyya. Kafin a shiga aljanna, wallahi babu wata dangantakan da za ta yi amfani. Annabi ya ce, ya Fatima, ‘yar Annabi Muhammadu, tambaye ni duk abin da kike so a dukiya na in baki, fa inni la uguni anki minallahi shay'an, ba zan iya wadatar da ke komai a wajen Allah ba. Me laifi fa idan ya ga haza zai so ya ba da ‘ya'yansa da iyayensa da kowa. Allah ya ce wa man fil ardi jami'an summa yunji, zai so ya ba da duk waɗanda suke ban ƙasa in dai shi dai tsira. Yawma izin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah haditha. A ranar da waɗanda suka saba, wanda suka kafirta, suka saba wa manzon Allah, da su so ina ma da Allah ya mai da su su zama ƙasa. Yau mai zurul mar'u ma qaddamat yadahu kenan, ranar da ɗan adam zai ga abin da hannayensa ya gabatar a duniya. Wa yaqulul kafir ya laitani kuntu turaba, kafiri ya ce ya kai tona, ina ma da ni ma in zama ƙasa, babu maganan shiga wuta. Amma ba haka ba ne. Allah ya ce cikin suratu Fatir, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, lallai alƙawarin Allah gaske ne. Allah ya sanya matashin kiyama a ta amurullahi, ta riga da ma ta zo, tunda dama da ta zo din Allah ya riga da ya ce ta ma zo. Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya, kar ku taɓa yarda rayuwar duniya ta ruɗe ka, dan Allah ya baka mulki ko sarauta ko arziki, ka wulaƙanta wasu, ka sheƙe ayanka, ka saba ma Allah. Wallahi duk daren daɗewa ko ba mutuwa akwai tsufa. Da abin da kake za a wayi gari ba za ka iya ba. Wani a rana da ɗebo masa ‘yan mata biyu uku ya yi zina da su, akwai radda za a wayi gari ya yi zinan ma ba zai iya ba. Akwai wadda aka ce saboda tsaban tsufa, amma jaraban tana nan tana cin shi, zinan ba zai iya ba, sai dai a ɗebo 'yan matan su yi tsirara yana kallo yana shafa jikinsu. Tsohon bariki kenan. Duk yadda Allah Maɗaukakin sarki ya baka wani abu na ni'ima, yi ƙoƙari ka sarrafa ni'iman wajen biyayya wa Allah, kar ka sarrafa ni'iman wajen saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Allah shi ya halicce mu ya sanya mu a cikin duniyar nan, ya fi mu sanin duniya. Ya ce falata gurrannakum alhayatud duniya, kar ku taɓa yarda rayuwar duniyar nan ta ruɗe ku. Wala ya gurrannakum billahi garur, kar ku taɓa yarda wani abu mai ruɗi ya ruɗe ku. Inna shaytana lakum aduwwun, lallai shaydan abokin gaban ku ne inji Allah. Fattakhizuhu aduwwan, kuma ku riƙi shaydan a matsayin abokin gaba. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, shi yana kiran ƴan tawagansa ne don su kasance ƴan wuta. Dama ba Allah ya tsine masa ba, an kore shi daga cikin gidan aljanna, ya nemi alfarma a wajen Allah kar ya mutu sai ranar da da a yi busa kowa ya mutu. Allah ya ce ka je an baka wannan alfarman. Ya ce to tunda akan wannan ne, ne kuma sai na hallakar da zuriyarsa gaba ɗaya. Allah ya ce qala zahabba man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Ka je da duk waɗanda suka bi ka, wutar jahannama ita ce sakamakon ku a bar cikawa. Hadisi mai ban tsoro, manzon Allah ya ce ranar tashin alkiyama Allah zai ce ma Annabi Adamu, ka ciro kason wuta cikin al'ummarka. Ya ce ya Allah, suwaye kason wuta cikin al'umma na? Ya ce duk mutum 1000, mutum ɗaya ne ɗan aljanna, mutum 999 ‘yan wuta ne. Ruɗi ne na shaiɗan. Shi yasa Allah ya ce inna shaiɗana lakum aduwwun, shaiɗan abokin gabanku ne, fattakhizuhu aduwa, ko ba ku riƙe shi a matsayin mene? Abokin gaba. Shi bukatarsa ya ga cewa kun shiga wuta. Shine Allah ya ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, shaydan da yi huɗuba a cikin gidan wuta yayin da aka zartar da al'amura, kowa dai saurare shi. Yace inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, Lallai Allah ya yi muku alkawari, alkawari na gaskiya, wa wa'adtukum, ni kuma na muku alkawari na ƙarya, na yaudare ku. A yau na saba muku. Ni ba zan iya taimakon ku ba, kuma ba za ku iya taimako na ba. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, ni na ma kafirce ma shirkan da kuka mun. Dama tun da shi dan wuta ne, bukatar sai samu fasinjan da za su tafi jahannama tare. To shi yasa Allah ya ce mana mu riƙi shedan a matsayin abokin gaba. Idan muka dubi da waɗannan ayoyin, ayoyin nan sun tabbatar mana da zuwan ranar tashin alkiyama. Ayoyin sun tabbatar mana duk abin da Allah ya yi alkawari, to kamar fa ya zo ne abin. Sannan ayoyin Allah yana zaburar da mu, yana kwaɗaitar da mu, mu ƙara ayyuka na alkhairi, mu ƙara ayyuka na alkhairi domin gidanmu na lahira. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yana tunatar da mu, kar mu yarda rayuwar nan ta ruɗar da mu. Rayuwa ce wacce ba ta da tsawo. Shi yasa wani malami ya siffanta duniya ya ce ta ƙunshi abu uku. Ya ce kun ga duniya tagurru, tana ruɗarwa, wa tadurru, kuma tana cutarwa, wa tamurru, kuma tana wucewa, tana shuɗewa. Tadurrun na ai tagurrun nan shine ruɗarwa, sai ta kaɗa wa mutum miya mai zaƙi, ta ruɗe shi, ta yaudare shi, ya yi ta sheƙe ayansa, sai ya rinka ce ai akwai sauran lokaci, ko ba haka ba ne? Sai lokaci kaza na tuba, ni ma na zama mutumin kirki. Sai lokaci kaza da a yi bikin tsaye da gemu, ko ba haka ba ne? Sai lokaci kaza zan bar laifi kaza, sai lokaci kaza zan bar laifi kaza. Kana tsakiya sai mutuwa ta zo maka. Duniya tana ruɗarwa. Na biyu kuma in ta ruɗar da kai sai a je mataki na biyu, tadurru, tana cutarwa. Shine za ta saka ka ka faɗa cikin bala'i, shine na ranar lahira. Don in ka saba ma Allah a nan, in ka faɗa can, da ka ji ɗan adam yana ya ƙulu ya laitani qaddamtu li hayati, ya kaitona, ina ma da a duniya na gabatar da wasu ayyuka na alkhairi domin rayuwata ta lahira. Allah ce fa yawma izin, a wannan rana na alkiyama, la yu'azzibu azabahu ahadun, ba wani mai azaba irin azabar Allah, wala yuthiqu wathaqahu ahadun, ba wani mai ɗauri irin ɗaurin Allah. Dan adam ne fara ka ji yana lam uta kitabiya, ni kan ma ba a bani littafi na ba, walam adri ma hisabiya, a ranar tashi alkiyama ni kan ban ma san hisabi na ba, ya laitaha kanatil qadiya, ina ma da na mutu ba a tashe ni ba, halaka anni sultaniya, ƙarfi na, mulki na, muƙami na ya tafi ya bar ni. Yana cikin wannan sai Allah ce khuzuhu, ku damƙe shi, fagulluhu, ku sanya masa ƙuƙumi, shine a ɗaura ƙafafu da hannaye da wuya, summal jahima salluhu, sa'annan ku sanya cikin wutar jahim. Ana saka shi a nan kuma summa fi silsilatin, a ƙara nannaɗe shi da wani kaca na wuta, zar'uha 70 zira'an, tsawon kacan da da a nannaɗe shi da shi ya kai zira'i 70. Nan ne malaman tafsir suka ce tsawon zira'i 70 na ɗan adam ko na mala'ika? Allah ya kare. Da haka idan duniya ta ruɗe ka, to fa za ta cutar da kai abin da za ka haɗu da shi a lahira. Rayuwar duniya kuma kashin farko a cikin cikin mahaifiya yana da wa'adi ko? Rayuwa na biyu wadda muke ciki yanzu muna mataki na biyu ne, shi ma yana da wa'adi. Rayuwa na uku na kabari shi ma yana da wa'adi. Rayuwa na hudu wanda bayi da ƙarshe shine na ranar tashin alkiyama. To duniya idan ta ruɗe ka sai ta saka ka lalata wancan rayuwar naka na dindindin akan wannan wanda bai taka kara ya karya ba. Kuma wani malami ma ya ce wallahi in muna da hankali ba za mu saba ma Allah ba. In mun lura mutan baya fa sukan yi shekara 2000, 3000, 4000. Mu kuma rayuwarmu kwata-kwata ba ta da yawa, daga 60 ne zuwa 70. Annabi ya ce kaɗan ne suke wuce wannan.
Duk yadda aka yi zaka ga mutum ya bar duniya. Wani mai hikima ya ce duk ɗan da mace ta haifa, ko da rayuwarsa ta yi tsawo, watan wata rana gan shi an ɗauke shi akan makara zuwa makabarta. To kaga rayuwar da bata da tabbas, rayuwar da bata da tsawo, kar ka yadda ta lalata maka rayuwanka na dindindin na ranar tashin alkiyama. Na uku kuma malam ya ce daga cikin illoli da matsaloli na duniya shine tamurru, tana gushewa, tana wucewa. Yau in kai ne, wata ran ba kai ba ne. Wani mai hikima ya ce idan Allah ya baka muƙami, misali a ce gwamna, da farko ka juya bayanka a ofis ɗinka za ga hotunan wanda ya fara gwamna, ko ba haka ba ne? Kuma in ka bincika za ka samu baya raye. Wani kuma in ka samu yana raye ma yanzu ya zama kaya, yana nan a ɗaki, sai dai a fito da shi ko a mene a mai da shi. To fa haka kai ma watan wata rana za ka dawo, haka za ka zo ka bar wannan kujeran. Ko inda ana dawwama akan mulki, kana zama a kai, aida wani bai samu ba, ko ba haka ba ne? Wani ne ya tafi, wani ya zo. To shi ma wanda ya zo akwai radda da ya tafi ya bar wannan gurin. Tun ana ce ku ne kaza, za a waye gari a zo ba a ma labarinku, ba a ma tuna ku, yanzu abun ba naku ba ne. Kuma duk ganin yadda ku ne kuke juya kaza, kuke juya kaza, billahi allazi la ilaha illa huwa, yau ka faɗi ka mutu ba abin da zai tsaya. Ko akwai abin da zai tsaya? Ba abin da zai tsaya na rayuwa. Mima kanmu faɗa. Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce mu, shi ya yi wuta, shi ya yi aljanna, shi ya halicci shaiɗan, shi ya yi duniyan nan da muke cikinta. Ya ce kar mu yadda duniya ta ruɗe mu, kar mu yadda shaiɗan ya ruɗe mu. Wannan tunatarwa ne daga Allah Maɗaukakin sarki gare mu domin ya zanto faɗa a gare mu. Allah ta'ala ya sa mu gyara. Allah ta'ala ya sa mu gyara. Allah ta'ala ya sa mu gyara. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Mai infiraji ya ce ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, ga dubun masara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki, ba ta bar fanko marar kwabo ba. Yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdulkarimi, Musa ko Abdulsalami, sun wuce wannan mukami, ba a san ɗai wanda ta rage ba. Sun wuce sai ambatonsu, sai tunanin dukiyarsu, kyan adansu da kyan hawansu, ba ka ƙara ganin ɗayansu in ba zuri'arsu ta rage ba. Yanzu Firayim Ministan Najeriya Sir Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya ji kansa da gafara, da ka gan shi sai dai hoto ko a bidiyo, ya tafi, sai dai ka je ka ga zuriyarsa, shi kan ya wuce. Sir Ahmadu Bello Sardauna ya wuce, sai dai ka ji labarinsa. Ya fi kyau ga mutum shi tuba tun macewa bai taho ba. Mana mu gyara ayyukanmu tun kafin mutuwa ta zo gare mu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya cikin lada. Inda muka yi kurakurai, Allah ya fi mana. Aya ɗaya ta rage dai sosai, gobe insha Allah. Wa alaikum assalam. Ga wanta nan, ga wanta nan tukun. Bari wannan ya kammala. Eh. Kamar misalin yaya? Akan gulma. Kamar yaya kenan?
Ka san halin wani ga yadda yake, sai ka kafa hujja da shi, ko misali dan kana so ka yi wani fada ko ka ba wani shawari.
To amma halin san da ka iya faɗa a gaban idansa ko ba za ka iya faɗa ba? Annabi ya ce a tadaruna malgiba, suka ce Allahu wa rasulu alam. Ya ce zikiruka akhaka bima yakrahu, ambatan dan uwanka da abin da baya so, abin da ba za ka iya faɗa a gaban idansa ba, in ka faɗa a bayan idansa menene? Gulma ne. Wa alaikum assalam. Abinda baya so. To abinda baya son shine malamai suke cewa akwai abinda bayi son yana cikin abinda a gaban idansa ba za ka iya mene ba, faɗa ba. Yanzu akwai wanda shi a gaban idansa ba za ka iya faɗa ba, amma a bayan idansa ba. Misali yanzu wata rana wani mai hali yana zaune, Sai ga wani mutum ya yanko ko sai ya ce wannan ya matsa mun. Ranan fa ya zo na bashi kuɗin haya, yanzu kuma me ya kawo shi? Kaga idan ya iso gurin dan Allah zai iya faɗa masa a gaban shi? Kaga ba zai iya faɗa ba ko? Na'am. Alaikum salam. Cin hanci haramun shine eating nose ko? Na? Haramun ne, rashawa ne ko? Waye ta fara ba da cin hanci a duniya? Malamai suka ce Bilkis. Ita ta fara ɗauka ta tura ma Annabi Sulaimanu ko? Annabi Sulaimanu ya ce ku mayar mata abin da Allah ya ba mu ya fi nata. Amma da ta zo ta musulunta, da ta musulunta wannan laifin da ta yi a baya Allah ya yafe mata. Baraka ce yanzu duk wanda ya ba da cin hanci Bilkisu tana da kaso na zunubi ba, dan ita ta fara wannan mummunan abun ko? Yanzu an waye gari yanzu cin hanci ya zama ruwan dare a ƙasar mu Najeriya. Abun ma yayi muni, abun ma ƙara muni yake yi. Ai mun tattauna da muke cikin sotun Nahli ko? Mun tattauna wannan matsala a shekarun baya, har muka tattauna matsala na neman aiki a ce sai ka ba da kuɗi, ko ba haka ba ne? Ko kuma hakkinka ne, wala Allah ka yi ritaya kana buƙatan gratuity, da ka aurar da yarka, wala Allah za ka sayi gida ka huta da gidan haya, wala Allah kaza, wala Allah jinya da sauransu. Sai a ce sai ka ba da 10% ɗin kuɗin da ka samu kuɗinka. Idan kuɗinka naira miliyan 10 ne, 10% ɗinsa naira miliyan nawa? Ɗaya. Sai a ce nemo mana miliyan 1n, kai kuma da ka samu alert ɗin miliyan 10n ka. Cin hanci ne. Amma kai da ka bayar a matsayin menene? Sheikh Abdulaziz bin Baz, a Sheikh Muhammad Salihu Usaimin ya ce laluri ne, hakkinka ne dan ka bi ka bi a baka, an ƙi a baka. Na yi karatu, na cancanci a bani appointment, aka ce ba za a bani ba sai na ba da kuɗi kaza. Sai ka ɗauka ka bayar, laifin yana kan wanda ya mene? Ya karɓa, kai baka da laifi. Amma baka cancanci abun ba shine ka yi amfani da dukiya ka bayar a matsayin cin hanci a baka abun. To wannan kaga la'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya tsine wa mai ba da cin hanci da kuma mai mene da mai karɓa. Da ka samu wani lokacin ma fa mai karɓan cin hancin ma hawa hawa ne ko? Babban ogan yana can, akwai matakai kafin kansa. In wannan ya karɓa yana da kasan shi zai koma hannun wane, daga nan zai koma hannun wane, daga nan kuma har a isa gidan babban oga ko? Allah ya kare mu. Allah ya kare mu daga cin hanci.
Idan mutum ya yi aiki wani a ofis, hakkin shi ne ya zo ka masa, da zai tafi sai ɗauki wani abu ya baka.
Bai halatta ya karɓa ba, cin hanci ne. Duk abin da aka baka kyauta akan aikinka na ofis, wallahi haramun ne ya karɓa. Saboda idan yanzu ya zo ya baka wannan, gobe fa idan ya dawo koda da wasu aikin a gabanka daka dakata, daka mai da attention ɗinka ga mene? Ko ba haka ba ne? In dai aiki aka baka, ha, ba mun san hadisin Ibnu Lutubiya ba, yana cikin Riyadu Salihina, wadda manzon Allah ya tura shi ya je ya karɓo zakka. Da annabi ya tura shi ya je ya karɓo zakka, da ya je karɓo zakka sai aka bashi wani kason dabbobi aka ce nashi ne. Da ya zo garin Madina sai ya ce, ya Rasulullahi, abin da kuka tura ni in karɓo na zakka gashi, ga naku, wannan kuma wa haza uhudiya ilayya, wannan kyauta suka bani. Sai manzon Allah bai tsaya shi da shi ba, ya tara jama'a ya hau kan mimbari, ya ce me ya samu waɗansu mutane ne za mu naɗa su muƙami su je su karɓo abu kaza, su zo su ce mana haza lakum wa haza uhudiya ilayya, wannan aikan da kuka tura mu wannan kyauta aka ba mu. Annabi ya ce me ya hana ka zauna a gidan uwarka da ubanka ya aka maka kyauta? Za a kawo? Yanzu wannan ya zo ofis, ba gwamnati ta ɗauke ni tana biya na albashi ba, hakkinsa ne in ya zo masa mene aiki, sai ya ɗauki wani abu ya bani, cin hanci ne. Wallahi haramun ne. Kaga wannan sahabi dai zakka annabi ya tura shi karɓowa, amma da ya zo ya ce ga zakka da suka cire, wannan kuma kyauta suka bani. Annabi ya ce me ya hana ya zauna a gidan iyayensa, da a kawo masa? Da a kawo? Me yasa aka kawo?
Saboda aikin.
Saboda ofis ɗin ne. Yanzu ana naɗa ka mukami da ga mutanen ƙauye sun rinka tururuwa gidanka da kaji, ko ba haka ba ne? Yanzu kai ne ya kamata ka ba su kajin, ba su ya kamata su mene ba. Amma wannan kazan ba kyauta ba ne a ba ma ɗan bazawara kwabo, uwarsa ake so. Duk wanda ya zuba ruwa a ƙasa yana so ya ji danshi ne. Mu ɗauki darasi mana.
Ana naɗa ka kwamishinan 'yan sanda ko an naɗa ka mukami kaza, daga ƙungiyar 'yan kasuwa sun je maka gaisuwa, ko ba haka ba ne? A kai maka wasu kayayyaki na musamman. In ka karɓa, wallahi haramun ne. A'a, ba ihsani ba ne, cin hanci ne. Don Allah, da tsohon kwamishina da sabon kwamishina, wa yake bukatan tallafi?
Tsoho.
Tsohon kwamishina ne yake bukatan tallafi, amma da aka yi masa? Shi sabon me yasa aka yi masa? Don ofis ɗinsa ne, saboda akwai wani abu da ake buƙata. Duk bakin da ya ci, Bahaushe ya ce dole idanun ya ji kunya. Da haka in dai akan aikinka ne a ofis ɗinka a kawo maka wani abu don kayi wani aiki, wallahi tallahi cin hanci ne, cin hanci ne, cin hanci ne. Eating nose. Alaikum salam. To kaji malam ya taɓa mana wani abu, wai yadda muke zama mai ta gulman shugabanninmu, shi ma giba ne? Wallahi malamai da dama suka ce shi ma giba ne. Tattauna akan shugabanni ba, in dai ba alkhairi zaka faɗa ba, ka ɗauki ka'idan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ka faɗi alkhairi ko kai mene? In kaga suna laifin, ka musu addu'an Allah ya shirye su. Amma wasu malamai suka ce a matsayinka na malami, in kaga mai mulki yana ba daidai ba, ka bi hanyar da ya kamata. Ko ka bi hanyar da ya kamata ka gana da shi don ka isar masa da saƙon. In ya gagara, ka tura masa saƙon a rubuce. In abin ya gagara, aikin laifin ya ci gaba, sai ka yi amfani da mimbari da social media. Nan ne saƙon zai isa cikin mene?
Gaggawa.
Cikin gaggawa. Wani kuma saƙon ya zo ma ba zai ji ya gyara ba. To kaga in muka ga shugabanni suna laifi, muka ƙi mu musu magana saboda alfarman suna ba mu kujeran hajji, saboda alfarman suna ba mu kujeran umara, alfarman suna saya mana motoci, ko ba gaba ne, alfarman ana turo maka da wani kyauta, suna laifi, kai dai an kulla bakinka, ba za ka yi magana ba. Kamar wani malami da ya shiga gwamnati ya ji daɗi, ya ce ai ku ne ba ku fahimta ba. Eh, ku ne ba ku fahimta ba. Wani ma da suka tsani Baba Buhari, da ya ji alert mai kauri na COVID-19, ya ce malam ne bai fahimci Baba Buhari ba. COVID-19 ya shigo gare shi, alert mai yawa. To idan muka ga shugabanni suna ba daidai ba, aka zura musu idanu, aka kasa yi musu magana, da mu fazanto kaman cikin Banu Isra'ilawa da Allah ya ce lu'inal ladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. An tsine musu ne saboda idan sun ga ana laifi ba sa mene. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ya kare mu daga sharrin shaiɗan. Wallahi sai mutum ya yaƙi da zuciyarsa. Mu yanzu an yaudare mu sai a ce albarkan ofis ne, ko ba haka ba ne? Albarkan ofis ne, albarkan ofis ne, albarkan ofis. Wallahi akwai ranar nadama, akwai ranar ƙin dillancin kura. Bahaushe ya ce ranar da rigar mai gari ya ɓata. Akwai yau mai ƙumun nasu da rabbin alamina, ranar da mutane da su tsaya gaban Ubangiji. A ranar Allah zai yi hisabi wa bayi kan duk abin da suka aikata. Ɗan adam da ya ce mali hazal kitab, wannan wani irin littafi ne nawa da aka bani, la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai bar ƙaramin laifi ko babba face sai ya kiyaye shi. Allah ce wajadu ma amilu hadira, ‘yan adam da samu duk abin da suka aikata a halarce. Wala Allah kai kayi wannan cuwacuwan ka ma manta da shi, amma yana nan a record. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, sai gobe insha Allah. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai. Allah ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai. Allahumma ja'alna min ibadika salihin. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allahumma qina min kulli shar. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Ya Allah, karamar hukumar Alkaleri, Allah ka kawo mana agaji. Allah ka mana maganin yan ta'adda masu nufin mu da sharri ko makirci, Allah ka mayar gare su. Masu taimakon su na cikin gida da waje, Allah ka mana maganin su. Allahumma dammirhum تدميرا ولا تغادر منهم أحدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.